Text yana zagi na cewa ni ba ahli sunna bane saboda na ƙayyade lokacin karɓan waya, na ƙayyade lokaci da kuma wayar da za a bugo mini. Na ce mishi na karɓa. Shi da yake ahli sunna ya je ya yi karatu, ya zauna ya saurari mutane a duk yadda suke so, ba a yadda shi zai iya ba. Ni dai na yi abin da zan iya ne. Wannan shegantakar kaɗai tana faruwa ne daga fitsararrun ɗalibai da suke cewa wai su ɗaliban sunna ne. Ɗaliban bidi'a ba su yi wa ɗaliban su haka ko kaɗan, saboda sun yadda haka rashin kunya ce. Kai flashing malami, dole shi ya bugo maka. In kuma bai bugo ba, sai ka yi text ka zage shi cewa ya wulaƙanta ka. Shi yasa duk sanda muka haɗu da wani malami ɗan bana bakwai wanda yanzu ya fara tasowa, akar makallahu, ɗalibai suna kuka da kai baka sauraron, sai ce to shikenan, tunda kai ka fara tasowa yanzu ka saurare su. Kwanan nan wani ɗan bana bakwan haka shi ma sai gashi ya canza lambobi. Na ce yaya? Sai ce kai, ai fitina su ta yi yawa. Na ce ka fara nuna kenan. Wani ma sai gashi ya canza lambobi shi ma haka. Shine ba su da ladabi ne ɗaliban, ba su da kuma adalci. A rashin ladabinsu so suke su wulaƙanta kowane malami ya saurare su haka, sai su tafi suna yaban shi. A in ya nuna musu haka ba daidai bane, sai su tafi wurin wani wanda yanzu ya fara tasowa, ba shi da basira, ba shi da experience, bai san me yake cikin harkar ba. Sai su je su ce ai kaga kai kana girma mutane, kana sauraron mutane, amma wane yana wulaƙanta mutane, baya sauraron su, baya kaza, baya kaza, baya kaza. Bil munasaba.